أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah, a tafsirin Suratu Ali Imran mun karanta waɗansu ba'arorin ayoyi wanda muka ce za mu ɗora a kai da tun daga aya 65, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim, har ya zuwa 68. Mun riga mun karanta, insha Allah mun yi tarjama, inda Allah ta'ala ke cewa da Ahlul kitabi, muka ce annan ya hada da Yahudu da Nasara, cewa don me suke yin jayayya kan Ibrahim alhali ba saukar da Taura da Linjila ba sai bayan shi? Kuma ya ce don mai dawo ba kwara kanta ba, ba zai wuya zama wannan suna cewa nasu ne, wannan suna cewa nasu ne, alhali asalin addinan na nasu Yahudiya da Nasaraniya, wanda ne bayani je cewa duk cikansu addinai ne da mutane suka ƙirƙiro, amma sun ɗora ne akan saƙon Allah, suka ƙaƙƙara nasu har suka sa musu sunan naki. Wannan suka ce Yahudiya, waɗannan suka ce Nasaraniya. To kuma kafin su fito da Nasaraniya da Yahudiya da Nasaraniya ne aka yi Ibrahim, saboda haka za a iya zama ɗaya daga cikinsu. Ya ce don me kuna gaddama ma akan abin da kuke da iliminsa, don me kuma za ku shiga jayayya akan abin da ba ku da ilimi dangane shi? To sannan sai Allah ta'ala ya yanke magana yanke cewa Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, Hanifi ne, musulmi, ba shi cikin mushrikai. Wayannan su ne su shi hanif ne, wato ainihin addininsa miƙaƙƙe wanda ya fanɗare mu fanɗara, kuma shi musulmi ne, ma'ana mai miƙa waya. Na yi bayanin wannan je cewa ma'anan musulmi a nan ba a tsukakken ma'ana ba wanda yanzu aka yi al'umma ita ba aka ce mata musulma, ko da yake tana ansa sahihin suna, ba a jingina ma kabila ba, ko aka jingina ma wani ƙirƙira ba, an kira shi da kyakkyawan suna musulmi ɗin. To amma su yanzu a wannan ana amfani da kalmar a tsukakkiyar ma'ana, wanda ce to shi musulmi ne a faɗan ma'ana na cewa shi ne addinin mai bin addinin Allah wanda ya miƙa waya ga zuwa ga Allah ta'ala. Ku ba shi cikin mushrikai kina ga cewa to ko mushrikai ne, don ibadar da kuke yi ga Allah kuna gwamawa tare da wani. Mutum ya bauta Allah tare da wani Allah, ya gwama bautansa da wani, shine ma'anar mushrik. To shi kuma Allah baya karɓan ibadar mushriki, shi ana ibada gare shi ne tsintsa. To sannan sai ce inna awlan nasu bi Ibrahim lallazina tabauhu wa hadha an-nabiyyu wal ladina amanu. Akan wannan za mu dora. Waɗanda suka fi cancanta mutane, cikin mutane wanda suka fi cancanta da Ibrahim su ne waɗanda suka bi shi a yayin da yake da rai da bayan bashi, suka bi addinin Ibrahim, wanda yake wannan addinin Ibrahim ɗin ba sunansa Ibrahimanci ne ba, shi ne addinin Musulunci. Kamar aka kira shi Hanifi nan, ma'ana addini mai ƙaƙƙe. To kuma an san cewa addinin Hanifiya ko Hanafiya ta wanzu har ya zuwa bayanan wannan manzo, sai dai ɓarɓashinta akwai abubuwan da ya shiga duhu, amma waɗansu abubuwa na ta hatta mushrikan Larabawa suna aikata waɗansu abubuwa na ɓarɓashin addinin Ibrahim, Su ma sun fanɗare daga addinin Annabi Ibrahim, amma suna cewa addinin su suke bi. Har da gumakan da suka sa a Ka'aba sun ce wai shi, har ma sun yi mutum mutuminsa, wai yana rantsuwa da irin kibau ɗin sun sa a cikin Ka'aba. Har ma sun ce wannan manzon ya yarda daga addinin Ibrahim. Wato suna rayawan suna bin addinin Ibrahim ne, amma sun fanɗare su ma daga addinin Annabi Ibrahim. To amma akwai waɗansu da suka yi riko daga addinin Ibrahim ɗin, daga ciki kuma har da gidan da annabi ya fito. Wani abin mamaki dangane da wanda suka yi mirsisi da idanu suka ce Abu Talib ba musulmi ne ba, kuma a lokaci guda sun ce su a gidansu Banu Hashim ba su bauta ma gumaka, su Hanafiya suke bi, addinin Annabi Ibrahim. Kuma su da yake kuma abinka da wani bayan mutum ya faɗi gaskiya wani wuri yana kuma son ya zo ya ɓarna a wani wuri, kuma da ya haɗa gaba ɗaya. Addinin Hanafiya akwai daidai gwargwado tsintsansa wanda ya wanzu, wanda wasu iyalai ke bi. Akwai kuma barbashin sai da yawa tsata a mushrikan Laraba. An misali daga cikin mushrikan Laraba da lokacin su suna yin wankan janaba, kuma ba su zai ke ma iyalansu a jini, da waɗansu ƙa'idodi wanda suke shari'an Annabi Ibrahim, wanda hatta a jahiliya sun kiyaye shi, da kuma ganin haramcin wannan ɗaki na Allah, wanda hatta mutum yana iya ganin makashin babansa, amma an a harami ne sai ya kiyaye harami. Wannan duk ɓarɓashin addinin Ibrahim. To waɗanda suka bi Ibrahim, ma'ana wanda suka bi shi tsintsan bi kenan, ba wanda suka raya suka fanɗare ba, kamar yadda su Yahudu suka raya suna bin Musa amma suka fanɗare, Nasara suka raya suna bin Isa amma suka fanɗare. To wanda su wane ne za su ce mu Ibrahimu namu ne? Alladhina taba'u, wanda suka bi shi a yayin da yake da rai da bayan bai da rai, amma addininsa sahihin addininsa suke. To wa hadha nabiyyu, da wannan annabi sallallahu alaihi wa alihi. To kaga shi wannan annabi shi ma shi yana cewa ni ne akan addinin Ibrahim, don addinin Ibrahim shine addinin wannan annabi. Wallazina amanu, da wanda suka imani, su wanda suka imani, wanda suka imani da wannan annabi. Domin wanda suka imani da wannan annabin suna bin addinin wannan annabin ne, wannan addinin wannan annabin kuma irin addinin Annabi Ibrahim. Saboda haka su wane ne za su ce Ibrahim namu ne? Yawwa, waɗanda suka bi Ibrahim a addininsa a zamaninsa da bayan bashi, da wannan annabi, da wanda suka imani da wannan annabi. Kaga wannan, kaga su suka fi cancanta da Ibrahim, ba ku Yahudawa ko Nasarawa ba. Su Yahudu da yake sun kabilantar da addininsu, ba su da wani magana sai na jini. Har yanzu maganar su jini kawai suke. Su sun ce su kabila ne zaɓaɓɓun Allah. Su ƙafi Allah ta'ala ya wurin su ya yi halicci wata kabila ce ke wannan kabila ta musamman kike, ke na zaɓa, kuma duk ɗanki zan kai shi aljanna ko me ya aikata, kuma sauran ƙabilu na halitta maki ne domin su bauta maki. Haka suka ce. Wannan sifa ya dace da Allah ta'ala ya yi mutane duk 'ya'yan Adamu, amma sai daga baya a yi wani jikan Adamu, jikan jikan da nisa, sai a ce to amma 'ya'yansa to su 'yan aljanna ne, kuma sauran mutane duk bayan su ne. Haka suke rayawa. Saboda haka su addininsu ba addini ne da ake, ba wai aƙidodi ne da ake itiƙadin su a zama su ba, a ana haihuwanka ciki. Amma an ce suna ma mutum wankan tsarki da sharuɗa masu tsanani kafin su yadda, musamman mace suna yadda su karɓi mace, amma namiji da wanda sai ba zai yi su yi mishi wankan tsarki ya shiga addinin su saboda ƙabila ne. Amma idan namiji ya je auro mace ba ƴar ƙabilan su ba, takan je masallacin su ta yi tsirara, malamai su gani su sa albarka, to sannan sai ta shiga yahudanci. Wannan har yanzu suna yi. To kun ga ku kakan kun ga ku ba addinin Ibrahim kuke ba, da ku da Nasara. Wallahu waliyul mu'minin, Allah kuma shine waliyin mu'minai, ma'ana majibincin al'amarinsu, shine al'amuransu sukan komar da shi ya zuwa ga Allah ne, suna neman mafaka ya zuwa gare shi. To a maganan inna awlan nasi bi Ibrahim, Wanda suka fi cancanta da Ibrahim. Nan yana cewa ainihin inna aulan nasi ahassahum bihi wa aqrabuhum minhu minal wali. Kam aula ɗin nan daga wali, wa huwa al-qurb, shine kusanci, wanda suka fi kusa da shi, wanda a ce su ne nasa makusantansa. Aka ce makusantan mutum yan uwansa kenan. Galiba mukan jingina qurb ya zuwa jini ne. Aka ce makusantan mutum ana nufin na jini, tushensa kenan da reshensa da rassan tushensa, su ne makusantansa, wato iyayensa da 'ya'yansa da 'yan uwansa su ne makusantansa. To amma a wannan ma'ana ya haɗa da jini da aƙida. To su wane ne makusantan Ibrahim? A ce sunan Ibrahim nasu ne. Alladhina taba'uhu min ummati, ya ce wa hadha an-nabiy khususan, wannan walladhina wa amanu min ummatihi, saboda su ya ce li muwafaqatihim lahu fi akthar ma shar'a lahum min al-isala. To saboda muwafaqansu da abin da Allah ya shar'anta musu duk ya zama daidai, wato addinin iri ɗaya ne, sai dai a sami ƙari na ƙa'idodin shari'a, amma dai asali ɗaya ne kuma abin abu guda ne. Saɓanin wannan, ko da ke za mu ce in ka ce mana na Musa da Isa fa, sai mu ce su ma asalin duk na ɗaya ne da na Ibrahim, illa iyaka dai su waɗannan yanzu addinan da suke ba nau'in na annabawan ba, ballantana ya zama na Ibrahim. A cikin Kafi da tafsirin Ayashi da an samo ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa ana nufin a'imma ne, ana nufin a'imma ne da allazina amanu inna wallahu waliyul mu'minina inna. Kaga yanzu idan ma wani zai cancanci wannan sai mabiyin a'imma ke ko su ake nufi. Hadha nabiyyu, wannan annabi, wallazina amanu wallahu waliyul mu'minin, sai ya ce humul a'imma wa atba'uhum, yawa wa atba'uhum. To kaga muminin ma da ya fantsare, in an yi musulmi zan ce ana musulmi ma da ya fantsare daga addinin Muhammadu, amma yana rayawa shi ma yana bin addinin Muhammadu, shi ma aula bi Ibrahim ne, shi ma bai zama aula bi Ibrahim. To sai kuma wanda domin ainihin alladina amanu ɗin nan ya ihtisasi da imma da mabiyansu. Ruwaya shigen irin wannan yana da yawa. Akwai a cikin tafsirin Ayashi daga Ali bin Nu'man, akwai kuma a cikin Usulul Kafi daga Abdullahi bin Ajlan daga Abi Ja'far, dangane da faɗin Allah ta'ala inna awlan nasu bi Ibrahim lallazina taba'uhu wa hadha an-nabi wal ladina amanu qala humul a'imma wa man ittaba'ahum. Can humul a'imma wa atba'uhum duk ɗaya ne, humul a'imma wa man ittaba'ahum. A cikin Majma'ul Bayan daga Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce inna awlan nasi bil anbiya'i a'lamuhum bima ja'u bi. Wanda suka fi cancanta da annabawa su ne wanda suka fi kowa sanin abin da su annabawan suka zo da shi. Sun matala hadira sai Amiru mai karanta wannan aya, inna awlan nasi bi Ibrahim lallazina tabu. Eh, ban ji ba. Ahmad a amalahu to ba mene ne ce a alam to a'malahum, a'malahum ba a'lamahum, a'malahum ba a'lamahum ba, wanda suka bi aiki da abin da suka zo da shi kenan. Inna awlan nasi bittiba'il anbiya, inna awlan nasi bil anbiya a'malahum bima ja'u bi. Wanda suka fi cancanta da annabawa ku suka fi kusa da su ma'ana. Na ce maka aula daga wali ne, shine ma'anarsa qurb.
Wanda suka kusa da annabi, wanda suka ce za a ce nasu ne, su ne waɗanda suka fi yin aiki da abin da annabawan suka zo da shi. Kaga da aiki kenan. Sai ya karanta wannan aya, ya ce inna waliya Muhammadin man ata Allah wa in ba'udat lahamu. Magajin Muhammadu, na kusa da Muhammadu ke, shi ne wanda ya da'a ga Allah ko da namansa ya yi nisa, wato ko da a jini. A jini shi jikan annabi ne, sai a ce a lalle to sun haɗa kaka, kakan kakan sun haɗu da kaka, jikan Abdulmuttalib ne shi, a ce a to jikan Abdul Manaf ne, jikan Bihir bin Malik ne, Balarabe ne, menene? To ko da yayi nisa, yayi kusa ko yayi nisa, amma dai shi ne na annabi, shi ne na kusa da annabi in ya bi Allah. Yawa. Wa inna aduwa Muhammadin man asallaha wa in qarbat qarabata. Yawa. To maƙiyin Muhammadu shine wanda ya saba wa Allah ko da kusancinsa ya yi kusa, wato ko da ba Hashimi ne, ba Muttalibi, jikan Abdul Muttalib, ba kaga shi ne dangin annabi ba? Idan shi jikan Abdul Muttalib ne, to sai kuma ya zama maƙiyin Allah, sai zama bai bi Allah ba, to ya zama mene? Na annabi ne shi? To baka ganin tabbata da Abi Lahabin watab. Waye Abu Lahab? Abu Lahab dan Abdul Muttalib ne. Kaga yayan mahaifin manzo Allah ne. Amma kaga wannan manzon tsatsarka wanda Allah ta'ala ya tsarkake shi, sai ga amminsa an ce masa tabbat. To kaga kuma dan annabi Nuhu ya ka gani, wasu sun tsira a jirgin ruwan babansa amma shi ya halaka. Dangane da wannan akwai ruwayoyi na ga da yawa, zan ɗan tsintsinto mana wasu daga ciki. Daga ciki akwai a cikin tafsirin Ƙummi, daga wani mai suna Abi Khalid Al-Kabali, ya ce Abu Ja'far alaihi salam ya ce wallahi laka anni anzur ila al-Qa'im alaihi salam wa qad aznada dhahrahu ila hajar thumma yanshidu Allah haqq, yanshidu Allah haqqa. Wannan bayan mun karanta wani abu mai kama da wannan, shi din ne ma da hadisi ne amma a wani magana daban. Ya ce kamar ina ganin Qa'im ajalallahu faraja ya jingina bayansa da hajar, hajar aswad kenan a jikin ƙaba, a jikin ƙaban ma a daidai hajar zai sa bayansa ya jingina a jikin hajar ɗin, sannan ya magana mutane ya ce ya ayyuhan nas man yuhajjini fillahi fa ana aula billah. Na fata aula da cancanta kusanci ma'ana, amma yana nufin to wanda ya ja da ni akan al'amarin Allah to ni na fi shi kusa da Allah. Kaga kusanci da Allah anan yana nufin da da'a kenan, ba da kusancin ma'anansa na qurbu ba. Ko da muna ce ma qurbani ma saboda neman yardan Allah ake ce maka. Neman kusanci da Allah ne ma'ana neman yardansa. To yace ayyuhan nas man yuhajini bi adama fa ana aula bi adam. Wanda kuma ya ja da ni ya man jayayya ba ka san wani cewa sun yi jayayya da Ibrahim ba, sun yi da wayannan suna yi akan waye fi kusa da Ibrahim ba, suna cewa namu ne wannan zamu ne. To shi Ƙa'im zai jingira bayan sa da Ka'aba ya ce in ma ka ce Allah to ni ne na fi cancanta Allah, ne kusa da kai, ne na fi ka kusa da Allah, wato ni aula da za kai ba. In kuma ka ce Adam to ni ne aula da Adam. Ayyuhan nas man yuhajini fi Nuhin fa ana aula bi Nuhin. Ayyuhan nas man yuhajini fi Ibrahim fa ana aula bi Ibrahim. To hadisi na da tsawo, amma kaga wannan na Ibrahim mun kawo batun Ibrahim, amma a baya da muka karanta Yayi har wala ya ce wanda wa man yuhajini fi Muhammadin fa ana aula nasu bi Muhammadin. Wanda zai ce ai addinin Muhammadu ne ke to ni ne fi, ni ne aula da wannan. Saboda haka kaga bin Ƙa'im shine bin Muhammadu ke, shine kuma bin dukkanin annabawan da suka don a cikin wancan ruwan da ya kawo duk sunayen annabawa har da Musa da Isa. To duk wanda ya ce shi, wanda zai miƙe ce ai shi ba nasare ne, shi yana bin Isa ne, sai Ƙa'im ya ce to ai ni ne na fi ka kusa da Isa. Don bil hasil ma har da ruwaya fa kaifa bikum idza sallabna Maryama khalfa imamikum, wannan a cikin Sahihul Bukhari. Amma yana tsammanin sun bar sun ma ruwaya ne don ba su san waye imam din ba, da sun san Ƙa'im ne da sun ce. Don ya nuna cewa Isa kenan zai zo a matsayin mabiyin imam, ajjalallahu faraja. To in mutum ya ce shi bilhassil ma in Ƙa'im ya bayyana shi Isa ma zai zo, shi ma bai Isa din zai dawo, kuma za a gan cikin mabiyan Ƙa'im, zai zama kwamanda cikin kwamandodinsa. Sannan kuma in mutum ya ce Musa, sai ce to ai shine aula da Musa. In ka ce Nuhu, shine aula da Nuhu. In kun ka ce ma kai ba Adami ne kai, to shine aula da Adam. In ka ce ai kai kana da bin addinin Allah ne, sai ce to ai shi ya fita, shine aula da wani. To a cikin Ɗabrasi kuma Ihtijaj na Ɗabrasi a cikin huɗuban Ali alaihi salam ya kawo wannan ayan yana cewa inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina taba'uhu wa hadha an-nabi. Ya kuma ce Allah azza wa jalla ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. Ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. Duk masu fassara na'ama ka duba fassarorin su za su ce maka ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah, ma'abuta zumunci a littafin Allah. Waɗansu sun foso sun ce a batun gado ne, waye gaji wanda ya rasu? Mutum ya rasu waye magajinsa? Sai a ce wanda ya fi kusa da shi. Wanda ya fi kusa da shi ya fi, daga shi sai wannan, daga sai wannan sai wannan, hawa ɗabaka ɗabaka. A wajen mu akwai tafsiri wanda ban gan shi a wajen ama ba, kala a fiƙihun su ban ga cewa tafsirin kusanci ɗin nan hawa uku ne. Akwai ɗabakan farko shine ‘ya'ya da iyaye, ko kuma in ce iyaye da ‘ya'ya, tunda a gabatar da tushe kafin reshe, iyaye da ‘ya'ya. Sannan ɗabaƙa na biyu su ne ‘yan uwa da kakanni. Sai ɗabaƙa na uku ammomi da kaloli da ‘ya'yansu. To baya wani ƙaraba bayan wannan ɗabaƙa, domin duk wanda kuka haɗu da shi ko a kakan kakan kaka ne ainihin ɗan amin kai. An fahimta ai. Saboda haka idan ya zama mutum ba shi da ko ɗaya daga cikin waɗannan, to ba shi da magajinsa ta fuskacin jini. Ko da ko kakan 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 kaka ba su haɗa da kowa ba. Ihtimalan kamar wani bako ne ya zo gari ba a san ƴan uwansa ba ya rasu, to shi kenan kaga bai da. Amma mutumin da ke da dangi a garin, ko da kakan kaka komin nisan sa aka haɗa, wannan ɗan aminsa. To ɗabaƙoƙin nan uku, na biyu baya gado tare da na farko, wannan a ƙa'ida. Ko da ke a wajen ama suna gwamawa, sai ka ga na ɗaya da na biyu sun an gwama sun yi gado. Alal misali a wurin mu baya da za a yi mutum ya rasu ya bar ya mace, sannan ɗan uwansa ya gaje shi, ba zai yi. In lam yakul lahu walad, in wala yana da walad an gama, ɗan uwa ba zai gado ba. Amma wajen ama ana yi. Har wala kuma bayar za a yi mutum ya rasu ya bar uwa, sannan ɗan uwansa ya gaje shi. Amma a wajen ama haka ne, inda Hassan da Husaini, in Hassan ya rasu ya zama sai Husaini sai mahaifiya, ama sai su ba uwan da kuma Husaini gado. Tare fa ta sha wahala ta haifi wannan, ta haifi wannan, amma sai fita gado a wajen ama. Amma alhali shi Husaini bai da gadon Hassan idan dai uwa tana nan, duk ita take kwashe komi fardan waradda. Haka ya tana kwashe komi fardan waradda da faradinta, sauran kuma in yayi sauran duk a mayera mata. Saboda iyaye ba sa gado tare da yaya, ba zai yi ba. Ɗabaƙan farko da iyaye da yaya, Da ƴan uwa kai nace, iyaye ba sa gado tare da ƴan uwa nake so in ce. Iyaye da ƴaƴa ba su ɗaya baya tunkuɗa ɗaya. Da iyaye da ƴaƴa su suke gado tare, amma ƴan uwa an kawar da su. Saboda haka inda ƴaƴa ƴan uwa ba su gado, inda iyaye ƴan uwa ba su gado. In kaga ƴan uwa su ba sun yi gado, to babu iyaye babu ƴaƴa, to sai sana je wajen ƴan uwa. Sannan kuma in ka ji an ce ammomi da kaloli sun yi gado, to babu ƴan uwa. To su ma ƴan uwan aula shaƙiƙi ya sha makance la'abi, to haka ba. To wannan kaga wannan Amirul Mu'minin ya kafa musu hujja da wannan. Idan sai ya ce musu fa nahnu awlan nasi bi Ibrahim wa nahnu warisnahu wa nahnu ulul arhamin alladhina warasna al-ka'aba wa nahnu alu Ibrahim. A cikin magana Amirul, mu ne magadan Ibrahim. Mu sai kaga ce nahnu awlan nasi bi Ibrahim, mu ne muka fi kusa da Ibrahim, wa nahnu warathnahu, mu muka gaje shi, wa nahnu ulul arhamin alladhina warithna al-ka'aba, mu ne ma'abuta zumuncin da muka gaji Ka'aba, wa nahnu ala Ibrahim, mu ne ala Ibrahim. Nahnu ɗin nan da Amir bin yake nufin, yana nufin musuwa ne, ahlul baitin nabi, ahlul baitin nabi. Bilhassil ma dai muna iya cewa duniya ma sama da ƙasa gaba ɗayanta, ƙasa bari mu ce ƙasa ɗin tunda ba fara kakkaɓo kayan sama ba. Duniya da ƙasanta da tudunta da kwarinta da ruwanta da dajinta da albarkatun daji da su menene, duk na wane ne? Na Allah ne. To Allah ya ba wa ne? Ya ba mu annabinsa. Annabinsa yana da magada, to nasu ne, nasu ne. Da ba wani batun ka ga daji ka ga ba ka ce ba mai shi, na annabi ne. Nemi kayan ga magadan annabi, ka nemi izini, in sun baka izini sai ka sara, don kayan gidansu. In an zo lahira mutane sa su biya haƙoƙi da su ba da ba. Su kifin nan da kake kamawa da su noman da kake kana duk ka biya in masu gado su. To mu kaga wannan mu ne ya ce nahnu alu Ibrahim. Su wane ne alu Ibrahim? Su ne iyalan Muhammad, su ne alu Ibrahim. To akwai wani ruwaya mai wayansu ruwayoyi dangane da wannan masu ɗan ban al'ajabi. Dun ya ɗan fara cewa gado ta biyayya ne, kamar yadda wani hadisin makaranta baya ce wanda suka kusa da annabawa su ne wanda suke aiki da abin da annabawan suka zo da shi. A cikin Ƙummi, tafsirin Ƙummi da kuma tafsirin Ayashi, daga Umar bin Yazid, sunan mutum ne cikin sahabban Abi Abdullah alaihi salam, sahabban Imam Ja'far Sadiq, sunansa Umar bin Yazid. To sai shi Abi Abdullah ya ce ma Umar, Umar bin Yazid wani mutum ne, ya ce antum wallahi min ali Muhammad. Ya ce ku wallahi kuna cin iyalan Muhammad. Faƙultu, sai Umar ya ce ji'iltu fidaka min anfusihim, mu ma iyalan Muhammadu ne daga gidan Muhammadu. Qala na'am wallahi min anfusihim thalatha. Thumma nazara ilayya wa nazartu, ya ce ya dube ni na dube shi. Mu yanzu wa iyalan Muhammadu ne? Yace eh. Na jikinsa? Yace na jikinsa. Umar ya shiru, yanzu shi ma ali Muhammadu ne? Sai ya ce sai na dube shi ya dube ni. Faqala ya Umar, inna Allah ta'ala yaqulu fi kitabihi inna awlan nas bi Ibrahim lallazina tabu. Kagan ya ce Umar, baka ga Allah ta'ala littafinsa ya ce Wanda suka fi cancanta da Ibrahim su ne waɗanda suka bi shi ba? Ba kun bi mu ba? Kun bi Ali Muhammad ko bi to ku ne iyalan Muhammadu. Ku ne iyalan Muhammadu tunda kun bi iyalan Muhammadu. Halas. To ka gani. Cikin irin wani akwai lokacin Imam Kazim, akwai ma wani daga cikin Banu Umayya wanda yake cikin mabiyan Imam Kazim, wanda aka gan shi yana wa Imam Kazim ya gan shi yana rusa kuka rurus, ya ce kana kuka mene? Yace ba ya ba zan yi kuka ba, alhali na fito daga shajaratul mal'unati fil Qur'an. Sai ya ce a kai baka a cikin shajaratul, anta minna Ahlul Bait. Baka karanta faɗin Ibrahim, faɗin Allah da bayan yana hakaito abin da Ibrahim yake faɗi alaihi salam, man tabi'ani fa innahu minni. Sai ce anta minna. Aka ce shi wannan mabiyin Imam Kazim ya ce in ya rasu a kabarinsa a rubuta sunansa a ce shi ne karan Ahlul Bait, haza fulan bin fulan ba umayye karan Ahlul Bait. Kuma wasiyarsa kenan, kuma an rubuta masa, yanzu ana ziyartarsa Kazimiya, akwai mahallin da aga yaro an manna cewa wani wani ne, wani dan wani ne karan Ahlul Bait. Shi ya ce a rubuta masa, amma shi Kazim bai ce masa karan Ahlul Bait, ya ce kai kana tare da mu, anta minna. Da biyayya kenan ake samun daraja kenan, ba da jini ba. Na'am, ba mu ci kullum mukan faɗi wannan magana, mu ce maka jini ba shi da daur ba. Daur ɗin jini inda biyayya ne, in ba biyayya ma ya zama tozartawa. Idan kana da, ko da a ce kai ɗan liman ne, sai aka ga ɗan liman shi ma an kama shi cikin barayi, kamar lokacin waƙa waɗansu ‘yan uwa an tsare su a tsare akan waƙa na fashe, to sun an tsare su tare wani ɗan liman ya saci kare. To kaga wannan, kaga ɗan liman ne a jini, amma kaga a mummunan aikinsa kaga ya ɓata gidan liman ko kaga ya ɓata gidan liman ko ya ɓata kansa, kansa ya ɓata. Yawa shi ya kamata ya tinƙawo shi ɗan liman ne, ɓarawon wai ɓarawon ma na kare. To kaga kenan wato wanda amma da za a sami almajirin liman wanda yake shi kuma ba su haɗa komai da liman ta jini ba, amma shi almajirin liman ne, to wane ne na liman? Shi ko wancan ɓarawon karen? To ka gani almajirin, ka gani. Saboda haka da'a shi ne shi mai shi ka kusa da annabi. Kaga yanzu misali su Isra'iliyawa suna tunƙawo wasu jikokin annabawa ne, bal yakun inda gaske ne, dun yanzu ma mu yanzu ma ba mu tabbacin abubuwan da suke da awai, amma fal yakun a lokacin a nan Madina akwai waɗansu da suke cewa wani dan wani dan wani dan wani dan wani har ya zuwa Haro, wani dan wani dan wani har ya zuwa wani, suna da shi a lokacin a nan birnin Madina. To fal yakun ko kai jikan Harun ne ko jikan Musa, amma yanzu Musa kake bi? Musa kake bi? In amsa A ne, to kai ne a wala da Musa. To amma ba Musa kake bi ba, kana bin wani ƙirƙirarren addini sunan shi Yahudiya, kuma ba shine addinin Musa ba. Kuma da addinin Musa kake da ka gane wannan annabin ka zo ka bi shi, don shi wannan annabin shi ke bin addinin Musa, addininsa addinin Musa ne. Wal yakun ko in ma da gaske ne su jikokin annabawan ne, to bin annabawa ne mai sheka na annabi, ba jinin annabi. To kaga wannan maganar da Abi Abdullahi ya gaya ma Umar bin Yazid, har Umar bin Yazid ya sha mamaki, ya ce ku antum minna, ko ne alim Muhammad, ya ce mu, ya ce ƙwarai. Baka ji faɗin Allah ta'ala inna awlan nasu bi Ibrahim lallazina tabu'u ba, antum atba'una Ahlul Bait fa antum minna Ahlul Bait. Khalas. To Allah samu a cikin mabiya. To sai magana ta gaba. To masha Allah, mun ɗauka kafin daminan nan Za a kammala rumfa, amma dai yanzu dai gashi nan dai muna fama da abin da muke fama. Jiya ma ruwa ya ɗan dagula mana plan, gashi yanzu ma kazalik. Masha Allah, khair insha Allah. Ba za mu ce kar a yi ruwa ba, ai ta yi insha Allah. Alkhairi ne insha Allah. Waddat ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Wasu gungu da'ifa, wasu mutane, gungu mutane kenan na Ahlul kitabi, sun so da sun ɓadda ku. Wato su ridar da ku daga addinin ku, su komar da ku ya zuwa addinin su haka nan, wato ya zama kuma suna muku ce a wannan addinin da aka zo da shi ba shine sahihin addini, shine wanda muke akai. To wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun, ba wasu suke ɓadda ba in ɓadda kansu, sai dai ba su san cewa suna ɓadda kansu ne ba. A yayin da suke da'awan cewa kar ku bi wannan addini na wannan annabi, ku zo ku bi mu, ko kuma ku fita ne ku yi, ko ku yi na gadon ku, gama kamar bai Yahude ba zai ce ka zo ka zama bai Yahude ba. Lalle bai Yahude ba cewa ka zo ka zama bai Yahude, tun da shi a wurinsa kai ba za ka iya zama, ba ka shiga addininsa ba. Kai dama Allah yake ne ka bauta masa, shi ne zaɓaɓɓen Allah. To saboda haka ba zai ce ka shiga addini, zai ce maka ka daina wannan addini da kake yi, ba wai zai ce maka ka zo kai nasa ba ne, ka daina ne. To sun so su ɓadda ku. Amma kansu suke ɓatarwa. An ce wannan ta sauka ne a dangane da Yahudu yawa, yayin da suka kira Huzaifa da Ammar da Mu'az ya zuwa addininsu. A ruwaya an ce dangane da sun kira Huzaifa da Ammar da Mu'az. Huzaifa da Yamani kenan, da Ammar bin Yasir da kuma Mu'az bin Jabal, suka kira su ya zuwa addininsu. Sai ce to ba su ɓadda da kowa sai kawo kansu, domin su za su ɗauki nauyin ɓacewansu da yunƙurin ɓadda wasu. Ba su san haka nan ba, cewa wannan abin da suke yi na neman ɓadda wa'yansu suna ɓatar da kansu, suna ƙara ɓadda kansu. Wadda ta'ifatun. Ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Ya ku Ahlul kitabi, shi ma ihtimalan wannan magana ana yi da Yahudu ne, kamar yadda mun faɗi tun bayan da aka ce ya Ahlul kitabi lima tuhajuna fi Ibrahim, an mun ce an daina maganan nasaran Najran, yanzu Yahudawan Madina ne kuma hasata. Yake cewa ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum ta'lamun. Ya kuma abuta littafi, dan me kuke kafircewa da ayoyin Allah alhali kuna shaida? Wato ayoyin da suka nuna a sarari cewa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi annabi ne, kuma wannan alkur'ani da yake karanta zance ne na Allah, kuma su shaida ne, sun san cewa Muhammadu annabi ne, amma sai suna ɓoyewa. Wato ya ce bi ayatin lahi, ayatin lahi ɗin ayoyin Allah nan ya ce bi ma na da qad min at-taurati wal injil wa dallat ala nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Abinda a Taura da Injila suka yi furci da shi suka nuna annabcin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Me yasa kuke kafirce da ayoyin Allah?
Ayoyin Allah nan kenan yana nufin ayoyin Allah ɗin da su suke da shi a wajensu. Kuma ita malam yana iya nufin ayoyin da aka saukar, tun da sun da wanda ya san shari'a da ya ji shari'a zai iya gane. In ya san ayan Allah ya ji aya, in ya kuma ya san sifa na annabi, in ya ga annabi zai gane. Ballantana kuma akwai shi a littafin su. Wa antum tashhaduna, kuna shaida, wato ku shaida ne akan cewa lalle wa'annan ayoyin daga Allah ne. Ko nan ma ya kawo haka nan ya ce bi ma'ana da qad min at-taurati wal injil wa dallat ala nubuwwati Muhammad wa antum tashhaduna innaha ayatullahi aw bima yutla alaykum min al-Qur'an. Yawa, ko kuma abin da ake karanta muku na al-Qur'ani shi ma da gani za ku iya gane. Wa antum tashhaduna na'atahu fil kitabaini, kuma kuna shaidan sifofin wannan annabi a wayannan littattafai guda biyu. Aw ta'lamuna bil mu'jizati annahu haqqun aw bil mu'jizat, ko kuma kuna iya ganewa da mu'jizozi da ya nuna cewa lalle wannan gaskiya ne. Balantana ma kamar wanda makaranta baya a tafsirin Baqara dangane da mu'jizozin da annabi ya nuna musu wanda suka kira a yi masu hakan. Kamar alal misali inda yake cewa ainihin thumma qasar qulubukum fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sai suka ce kana ya suka ce ya Muhammad, kana rayawan cewa zukatanmu sun bubushe kamar duwatsu ko ma yafi dutse bushewa. To in dutsen ya maka shaida akan abin da muka faɗa, za mu gazgata ka. Dutsen ya faɗi wannan magana. Sai ce masa, wani dutsen kuke so ya faɗa? Suka ce to zo mu je. Aka bi su aka tafi, suka je su duba wannan dutsen, su ce a ƙyale wannan, yana da kogo, kila Muhammadu ya aje wani. Alhali kuma lokacin da ya ci suka ji ba fa an shirya ba ne. Suka je suka ji wannan, sai a ce in da ramuka a ciki, kada a ɓoye wani mutum kawai riƙa mana. Sai da suka samu wani dutse sulba ba yi da abin ne ake ce ma dutsen da ba yi da korami ko abin sulba, kurman dutse, ya zama ko ta ko ina suka zo suka ka ba inda ko tsago bai da shi, ko ta ko suli suli ga shi suka ce to wannan dutsen. Sai dutsen ya nuɗuki da cewa zukatan ku sun bubbushe, sun fi ni ma bushewa. Suka ce a ya aka ya ɓoye mutum a cikin dutsen? Suka ce to yadda za a yi wannan ba mu amince ma dutsen nan ba, yanzu ka ce ya tashi sama dutsen, ya ɗaga ya sama can, sannan ya maganan a sama mu ji. Sai manzo Allah ya roƙi Allah, sai kuma dutsen ya ɗaga sai sama. Sai ya ce wannan duk bai ishe ku ba ya ku ashirar yahud, zukatan ku sun bushe har sun fi ni bushewa. In ce suka ce amma gaskiya bai sa wani a sama ba ina wani, amma gaskiya wani abin nasa da ban mamaki, amma wallahi ya iya abubuwa. To ka ce dutsen ya sauko. Eh, haka nan dai duk aka yi dai, amma duk da haka ba su imani ba, suka ce kai wannan abin nasa da ban mamaki wallahi, amma dai ba annabi ne. To ga gani. To kaga waɗannan duk ayoyi da suka gani suka kafirce, don me za ku kafirce da ayoyin Allah? Alai kuna shaida, kun tabbatar haka ne, gaskiya ne. Amma kaga kiran da ake musu har da girmamawa, ko ba lura ba, ba ainihin an kausasa musu magana ba ne, ba a ce ya ku waɗannan kangararru ba, ko ya ku waɗannan fanɗararru, ko ku miyagu, ko ku masu busassun zukata, ko ku kaza, ba a ce musu haka nan ba. Sai aka ce musu mene? Ya ahlal kitabi, ya masu ilimi, ya mabuta ilimi. Me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah alhali ku yashe da ayoyin Allah ne? Me zai sa ku yi hakan? Kaga da an yi musu magana da su da tattausan magana. Ya kuma abota littafi, kamar kai kana magana da mai ce haba malamai, abota ilimi, ya za a ce kuma kun yi karanta kun yi wannan, kuma a ce kuma kuna gani kuma ku ce ba haka ba ne. Ko ka je jami'a ka ce haba professor, ya za a yi hakan? Wannan wanda ku ne jagororin, ku ne masu shaping opinion ɗin mutane, haba ya za a yi hakan? To ka gani, amma ka zo ka ce mutum kawai kangararre, fanɗararre, to ka ce ka nisanta shi kenan. Ka gani aka an yi kiran da girmamawa, ya ahlal kitabi.
Wannan ibara na Alƙur'ani na kiransu wannan sunan ya fi ma ka ce musu ya ma'ashar Yahud ko ma'ashar Nasara, saboda ainihin wannan sunan ya fi girmamawa. To sai kuma aka sake cewa da su, ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Ya kuma abota littafi, masu littafi, masu ilmi, masu karatu, makaranta, yaya kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya, kuke ɓoye gaskiya kuna sani? Ka san mutum yana son ya ɓoye gaskiya sai ya cakuɗa da ƙarya. Kamar yadda Amirul Mu'minin yake ta'arifin shubha, ya ce da za a aje gaskiya waje ɗaya, a aje ƙarya waje ɗaya, sai mutane su gane ga gaskiya nan ga ƙarya nan. Amma sai a yago wani ɓangare na nan, a yago wani ɓangare sai a jona, sai a cakuɗa. To a nan ne kuma shaiɗan kan yi wasa da hankalin mutane. Domin in mai son ya shuka maka ƙarya, zai fara da gaskiya, sai shuka ƙarya ko da ‘yar kaɗan ce, sannan sai ya ƙare da gaskiya. In ka zo sai ka ɗauka meye duka, duk gaskiya. To shi ko yana son ne, ya sa abin da yake yana son ya ɓadda ka ne ka bi ƙarya, amma sai ɗan soka maka ‘yar ƙaryan ‘yar kaɗan. To shi ita ko ‘yar kaɗan ko za ta iya yin ɓarna. Kamar guba a abinci, abinci mai daɗi yana ƙanshi, ƙanshi irin na abinci ɗin, amma an zuba guba ɗan kaɗan, ya ka gani? In aka ci me za a ji? Abinci da daɗi. In ko aka zo da tsoron guba aka yana ta wari aka aje, ai kaga mutum ba zai ce in ba zai ci ba, amma aka sa shi a cikin abu. To haka nan aka zo da wata ƙarya aka shuka a cikin gaskiya, aka yamutsa gaskiya, to sai mutum ya ɗauka a matsayin gaskiya ne duka. To shine su abin da suke kenan, cakuɗa ƙarya da gaskiya don su ɓatar da mutane. Shine ake zai su ya kuma abota littafi, ya kuke yin haka nan? Dan me kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya? Wato ga gaskiya ku maishe ta ƙarya, ga ƙarya ku maishe ta gaskiya, kuma kuna ɓoye gaskiya. Nan ya ce bagayan saboda hasada ke. Wa antum ta'lamuna, kun sani kuma kun san gaskiya ce. Wato abin da yasa ba ku karɓa ba, ba ku so ne, domin abin ya zo muku ta inda ba ku so. Menene wannan abin da ake faɗi? Wannan manzon ne sallallahu alaihi wa alihi. Su jama'an Yahudu da ganin shi sun san shi ne, musamman malamansu. Malamansu sun sani sarai. To amma in suka ce eh shi ne, to yanzu sun yanke ma kansu hujja, sai bi kenan. In ma ba su bi ba, kila mabiyansu su bi. In suka malamai aka je wajen malamai aka ce to wannan shine annabin dama da ake ja, suka ce ai shine yadda haka aka rubuta a Taura. Mabiya mai za su yi? Sai su je su bi. Inda za su ce musu eh shine, to amma wa za mu bi shi? Malamai su ce shine wanda za a bi a tsira, amma ba za mu bi shi. Mabiya mai za su ce a'a, to ko me yasa ba za ku bi shi? Saboda mu muna son batan da muke akai ya wanzu. Wa zai bi su? To sai su ce a'a ba shi ne ba. Amma an ce wani annabi zai zo sifansa Muhammadu, eh haka ne, amma ba wannan Muhammadu ba. To an ce a wannan birnin zai zo, eh to haka ne, amma a wannan zamanin ne, sai a ce ba a wannan zamanin ba. Kamar yadda makaranta baya sun ce wai shi wannan annabin ko saura shekara 100 nawa ne ya zo, kuma wai shi dogo ne, kuma yana da ƙaton ciki, kuma gashinsa jajazo. To da Allah kaga wani mutum dogo da ƙaton ciki da jan gashi, me za ka yi? Ai sai dan a guji. Ai aljani ka gani ba mutum ko wani halitta daban. To wai sai suka ce wannan suna gaya ma amawansu cewa shi ne sifan wannan annabi, dogo mai ƙaton ciki mai jan gashi. Kun ga ba shi ne wannan, kuma shi saura ko shekara 200 da suka ce yanzu. To kaga dan me kuke yin haka nan? Alhali kun san gaskiya. Idan ya so su manyan malaman za su keɓance a tsakaninsu, su tabbatar ba mai jin su, za su faɗi gaskiya. Sai amma sai su ce to amma gaskiyan magana ce, in muka faɗa Yahudanci ya kawo ƙarshe, mu kuma matsayin da muke da shi ya tashi ya kawo ƙarshe, za mu zama mabiya ke.
Alhali jama'a suna biye da mu, mu ne mai. Yanzu kuma mu ce musu ga gaskiya ta zo, a tashi abi, duk mu zama mabiya. Gare dai mu riƙe matsayin mu, sai mu san yadda. Amma in an ce mana kaza, mu ce kaza ne, sai su yi ta wannan. To me yasa kuke yin hakan? وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتي من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Sannan wasu suka ce ku yi imani ne, wasu daga cikin Ahlul kitabi suka ce ku yi imani ne da abin da aka saukar ma wanda suka yi imani, wato muminai, ku imani da shi. Mai yaushe? Wajahan nahari, farkon yini, wakfuru akhiru, ku kafirce ƙarshen yini, la'allahum yajru, ko za kwa komo da su. Ce to amma fa gaskiya wannan abin jama'an da ke ciki suna sun dole suke ciki su suna ganin abubuwa da ya nuna cewa addinin gaskiya ne, mu kuma muna ta musantawa, amma wannan makircin na manya ne. Yawa suka ce to yanzu muka sake su, mutanen mu ma za su shiga wannan addini, sannan kuma nasu za su ƙarfi. Suka ce yadda za a yi mu yi yaudara ne, sai mu je mu ce a ai mun gano ashe kai ne wannan annabin da aka faɗa a littafin. Kawai sai mu ce mun yi imani, amma ba ji kansu ba, wasu za su ce to mun yi imani. Kaga mumene me za su yi ta farin ciki, su ta farin ciki. Can ƙarshe bayan sun yi azuhur da la'asar, kafin magariba sai su ce a ai sun gano ashe ba shi ba ne, din shi wancan annabin an ce kaza ne, yanzu kuma sun ga wannan ba shi ba ne, sai su fita. To tunda su suna da ilimi, sun shigo sun gano ba shi ba ne, sun fita. To kai da kake ciki, kai baka da ilimin littafi, me zaka ce? Ce to ba masu littafi masu sun gano ashe ma ba shi ba ne, kai ma sai ka fita. To wannan mitin aka yi tsakanin manyan malamai, malam da shirya makirci. Wato za a ɗibi wasu ne su zo su ce sun yi imani a farkon yini, ƙarshe sai su fita addinin. Wannan zai sa wasu daga cikin da suka imani su sai su dawo. Ce tun da kaga malam wane ya gano ba shi ba ne har ya fita, to lalle ba shi ɗin ba ne. Shi ma sai wani sai kaga daga nan sai ka gani. A cikin tafsirin Ƙummi daga Imam Bakir alaihi salam ya ce yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gabato Madina, ya iso Madina kenan, yana sallah yana duban Baitul Muqaddas. To waɗansu daga cikinsu abin ya ba su sha'awa. Yayin da aka koma Baitul Muqaddas, da aka juya daga Baitul Muqaddas zuwa Masjidil Haram, Baitullahi Haram, sai su Yahuda kuma sai ba su haka nan ba. Cewa da abin ya burge su, a shi kaga mai yana bin alƙiblar mu, sai kuma gashi ya juya. To sai suka ce yadda za a yi, mu je wa'insu mu su je ne su ce sun yi imani da addini, sai can daga ƙarshe yayin da za a zo a yi sallah za a dubi alƙiblar da ba namu ba, sai mu juya sai mu dubi alƙiblar mu ce ashe ma ba shi ne annabin mu, domin shi annabin da aka ce mana zai zo alƙiblar mu zai. To kuma tun da kaga ya juya to ba shi ne wannan ba, tun da kaga wannan yana canje-canje to ba shi ne ba. Sai wasu ce a ashe dama ba shi ɗin ba ne, sai su fita. Wannan shiri kenan.
Nan kuma a cikin taharu a tafsirin Qummi, wancan mun ci a wani tafsiri ne, a tafsirin Qummi har wala ya ce ainihin ta sauka dangane da waɗansu mutane ne na Yahudu suka ce to mun imani ne da abin da aka saukar ma Muhammadu da safiya, can da yamma sai mu kafirci, sai mu janye wasu daga ciki. A wata ruwaya daga Abi Jarud daga Abi Ja'far alaihi salam ya ce dangane da wannan aya shine abin da muka karanta. Sai amma sai muka ce, sai suka ce la'allahu, sai muka je sai mu ce ai Muhammadu kamar da su suke ce yayi sallar da safe ya dubi alƙiblar mu shi, amma yanzu gashi ya zo kuma ya juya ya canza alƙibla, saboda haka mun gano ba shi ne ba. To sai mu juyar da mutane ya zuwa namu, la ya komo ya zuwa su komo ga namu alƙibla. Wala tu'minu illa liman, na karanta wannan, kar ku imani sai ga wanda ya bi addinin ku. Wato yadda za a yi, kar ku yadda ku tsaya kyam addinin ku ne, kar ku imani da wani sai wanda ya bi addinin ku. Wato wannan dabara ne na wanzar da nasu addinin, saboda wannan addinin Muhammadu da ya zo zai mai da kowa ya koma kan nasa addinin. Wannan kuma zai kawo ƙarshen Yahudiya. Ko wannan hasatan dangane da al'amuran Yahudu ne, don batun Nasara wanda muka yi baya, su Nasara ba su zaune Madina ba, sun zo Madina ne daga Najran, to kuma suka koma Najran ɗinsu bayan sun yi sulhu da Annabi akan a basu addinin su. To amma su Yahudu suna zaune tare da Annabi a Madina, su sun yi duk abin da za su iya na ƙoƙarin su tabbatar da cewa wannan addini bai nasara ba. Saboda ka ce abin da suka yi tunani shine yadda za a yi a yi wannan dabara ne, a wannan dabara, a wannan dabara, daga ciki ya da cewa a yi imani farkon yini, a fita ƙarshen yini, don a jawo waɗanda suka yi imani a fitar da su. Ya ce a kar mu taɓa yadda sai wanda ya bi, kar ku taɓa yadda sai wanda ya bi addinin. Wato sai dai Yahudanci, sai dai mu tsaya akan Yahudanci ne kawai addini mu mai ba mu yadda da wani addini ba, domin muka ce mun yadda da wani addini ƙarshen namu ke. To shine Allah ta'ala yake ce musu, ka ce da su qul innal huda hudallahi, ka ce shari'a shari'an Allah ne, an yi uta ahadun mithla ma utitu, don an a ba wani shigen abin da aka baku. Shari'a na Allah ne. Na mu da can an saukar muku da littafi, kuma ku ne ma abota ilimi, ku kuke karanta mutane littafi ku sanar da su abin da Allah ya saukar. To tafiya ta tafiya kuka cancanza, yanzu kuma Allah ya ga daman wannan ni'ima ɗin ya fito da ita a wani wuri. Dama suna tawakkalin zuwan annabi, suna sauraron zuwan annabi, amma su sun ɗauka zai zama ɗan uwansu ne, zai zama ba Isra'ili ne, ya zo muku su kuma, ya zo musu kuma da Isra'iliyanci, ya ɗaukaka Yahudanci. Abinda suka ɗauka kenan, zai fito daga jininsu ya ɗaukaka ƙabilancinsu, abinda suka ɗauka kenan. Sai gashi suka ga sifofinsa, amma kun ba a cikin ƙabilansu, kun bai zo da ɗaukaka ƙabilansu, ya zo da ɗaukaka addinin Allah ne, ya zo kuma ya kawar da ƙabilanci, ya ce wata ƙabila ba tafi wata ba, mutane bayan Allah ne, ba ka fi wani ba sai da taƙawa, ba ka fi shi don kana da kai balarabe ne ko ba Isra'ile ko ba kaza ko ba kaza, ka fi ne in ka fi ɗa'a ga Allah. Wannan zai haɗa ko duk kowayensu ƙabilu in suka haɗu akan imani su ne ‘yan uwa, su ne kuma masu rabauta duniya da lahira. To wannan ba abin da su suke so, masu ƙabilanci kuma abin da su kenan, su sun so ne shi annabin nan ya zo musu da ƙabilancinsu kuma ya ɗauka ƙabilansu. Har ma suna gaya masu Larabawan Madina kafin bayyana annabi, suka sa cewa ai lokacin zuwan manzon ƙarshe yayi, kwanan nan zai bayyana, mu bi shi mu yaƙe ku kai ƙarshen Adu da Samud. To sai ga annabin ya zo, sai ga shi bai zo musu da ƙabilancinsu ba, ma kawai bai zo musu da ƙabilancinsu ba ne, Ya zo da addinin da ya haɗa duk ƙabilu. To su kuma yanzu suna neman addinin su yanzu suka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kar ku yarda da wani sai wanda ya bi addinin ku. Wato suka gaya ma juna kenan, wato kar ku yaɗa asiranku sai ga ya ku, domin idan kuka yaɗa asiranku saura suka ji za su kafa maku hujja. A littattafan gashi gashi an rubuta sifofinsa, an rubuta kuma zai zo ya haɗa duk al'ummu. To amma in kuna karantawa za su kafa muku hujja, saboda haka ku ɓoye. Sai Bayahude ya zo da Attaura, sai haka ya duba, to an ce wannan addinin wannan annabin saura shekara 200, kuma dogo ne mai katon ciki. To kaga wannan tun da shi yake wannan da wannan zamanin yanzu ba za a iya mana ƙarerayi ba. Yanzu duk littattafai yanzu muna iya ma samun su a kwamfuta, sai ka sa ma aljihunka. Yanzu ɓoye abubuwa ba zai yiwu ba, amma a wancan lokacin sai malam abin da ya faɗa, sauran mutane ba san me yake karantawa, sai abin da ya ga dama ya faɗa. Saboda haka sai suna gaya ma junansu ya su masu ilimin su ke, ku daina faɗa, domin ku faɗa zai zama hujja a kanku. Idan kuka faɗa zai zama hujja a kanku a duniya da lahira. A nan duniya suka ba muku hujja, gobe kiyama su ce ai kuma kun tabbatar mana da cewa shine a littafin. Shine ke cewa au hajukum inda rabbikum, ko su yi kafa muku hujja da wannan a wajen Ubangiji. Wato suna gaya ma junansu, in kuka yadda kuka tona asirinku, kuka faɗa musu abin da ke cikin Attaura, to ainihin za su kafa muku hujja da wannan a wajen Ubangiji. To yanzu ku ɓoye ne. To shine Allah ta'ala ke saboda mene hasada an ba wasu shigen abin da aka ba su, wani irin wannan shiryen da aka ba ku ne kuka tankwara kuka ƙi ku bi, irin shi ne Allah ya ba wannan manzo. An yi wuta ahadun mithla ma utitu, a ba waɗansu shigen abin da aka ba ku. An saukar muku da littafi, yanzu kuma an saukar da wani littafi. Yanzu wanda ya san yadda aka saukar, wanda aka saukar masa da littafi yana karantawa, sai ga an saukar da littafi ga wani kuma shigen irin wannan, menene ya hau kansa yanzu? Yawwa, tun da yake Allah da ya saukar da wannan shi ya saukar da wannan, ya zama wajibin ka gabi. Ballantana kuma a littafin kamar an faɗa, an ce maka wannan addini naka kana jin zaman jiran wani ne wanda zai zo da ƙarshen zamani, kuma lazim ne ka bi shi. Kamar za mu karanta a gaba cewa ma har da alƙawari da annabawa suka ɗauka, suka kuma ɗauka na mabiyansu cewa in wannan manzo ya zo za su bi shi. To kuma duk sun tsana akan wani alƙawarin. Bil hasil ma yahudu ma asalin zuwan su Madina kenan, sun je ne suna jiran wannan manzo don an ce garinsa ne. To sai kuma gashi, amma sai kuma ba yadda suka so. Suka ce to yahudanci kan ba, yahudiya ba za ta mutu ba, sai mun riƙe ta kam. Kuma ku daina yadda suna sanin abin da cikin littafin ku, za su kafa muku hujja da shi. To ka ce da su shiriya na Allah ne, don ya ga dama ya ba wani shigen abin da aka ba ku, kuma ba za ku hana shi kafa hujja a kanku ba gobe kiyama. Qul innal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Ka ce fifiko fadala yana wajen Allah ne, yana ba wanda ya ga dama. Yawa wannan fifiko na a shiryar da mutum a ba shari'a, wannan fifiko ne da Allah ta'ala yake ba da shi ga wanda ya ga dama. A da can an ba al'umman Bani Isra'ila haka ne. Al'umman Bani Isra'ila sun kasance ana azabta su, an nuna masu bambanci da wariya a Misira, ana azabta su, ana bautar da su, ana yanka 'ya'yansu maza jarirai, ana tursasa maza manya, ana bautar da su. To sai Allah ta'ala ya tausaya musu, ya turo Musa cikinsu ya ƙwace su, aka saukar musu da littafi, aka ɗaukaka darajarsu, aka ce yanzu ku ne malaman duniya, ku koya ma sauran mutane shirya. Aka turo annabawa masu yawa a cikinsu, ya zama su ne ma'abota addini.
Tafiya ta tafiya har addini ya dawo ya zama business. Malamai na ci da shi, sun kakkafa dauloli yanzu da sunan addini. Ana nan suna fatan wani ya zo ya ƙarfafa daular. Ta yi rauni, sun wawwatsu a duniya, ba su da ƙarfi, daula ta yi rauni. Suna fata wani annabi ya zo ya dawo musu da daularsu da ƙarfinsu irin na da. Sai suka zo garin da ake jiran annabin nan zai zo. Sun ɗauka addinin da suke a kai shi ne zai zo musu da shi, sai su ɗaukaka. Sai gashi ba a cikin ƙabilarsu ba, amma shi ne. Kuma yanzu abin da yake cewa wani abu ne daban, ba ƙabilanci yake kira gare shi ba, yana kira kan haɗin kan al'ummu ne akan aƙida. Suka ce daular mu ta mutu, mene abin yi? Ba za mu imani shi, ayi kaza ne, ayi kaza ne. To wannan fadalan Allah ne, yana ba wanda ya ga dama. Lokacin da aka baku an fifita ku, amma yanzu kun ba ku cancanci wannan fifitawan ba. Yanzu wanda Allah ya ga dama ya fifita. Yawa, yanzu Allah ta'ala ya ga daman shi wannan annabi balarabe ne. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwan fifiko ne kuma masani ne da inda ya kamata ya ba da wannan fadara. Yanzu idan Allah ta'ala ya ba wani wata daraja, to sai ka ce ba haka Allah ya kamata yi ba. Kun san ba haushe kan wata karin magana ba hikima, wai Allah baya ba mai wuƙa nama. To dai da nama da wuƙa duk kayan Allah ne. In ya ga dama ya baka nama ya hana ka wuƙa, ko ya baka wuƙa ya hana ka nama, ko ya gwama maka duka, duk kayan wane ne? Yawwa. Saboda haka wannan fifikon ya ga dama ne ya aje inda ya aje. In ka ja kana nufin cewa Allah bai san inda ya kamata. Har lola ba haushe yakan yi wani karin magana maras kan gado, Allah baya bai nama ko kuma wato Allah sai ba abin da yake ba hikima a ciki. Allah Hakim ne. In ka ga ya ba mutum fifiko, to shi ne cancanta, domin Allah adili ne, ba azalumi ba ne. Ba yadda za a yi wani bai cancanci abu bai ba shi, yana aje komai a mahallinsa. Saboda haka ko da kaga wannan fifikon nan ne ya cancanta. Mu a wurin mu itikadin adalan Allah wajibi ne. Kar ka tomi Allah. In Allah ya yi ni'imansa kawai ka ce haka yi, kuma ka tabbatar cewa abin da yin daidai ne. To wallahu wasi'un alim, Allah ta'ala mai yalwan falala ne kuma ya san inda ya kamata ya sa. Ya tasu bi rahmatihi man yasha, yana keɓance rahmarsa ga wanda ya ga dama. Yana wanda ya ga don Allah in yayi abin yayi ga dama, yana yi ba kan gado ne, da hikima yake abinsa. Wallahu dhul fadl azim, Allah kuma mai fadala ne mai yawan gaske. To na yi wannan a gurguje ne insha Allah, saboda inda wani abu ma dan ƙara gobe insha Allah akan wannan. Akwai wani ɗan uwa da ake ce ma Zayyanu, Rayyanu kai, Rayyanu, da ya zo hutu, yana karatu a Iran, ya zo hutu da iyalinsa, ya sauka yau a Abuja. Akan hanyarsa ta zuwa Kano ya haɗu da haɗarin mota a wajen tashar yari, kuma da shi da matarsa da ɗansa duk Allah ya musu rasuwa. Kuma yanzu haka an zo da jikunan suna an masu wanka, yanzu za mu yi masu sallah ne insha Allah, kuma za a kai su Darul Rahama a business insha Allah. Haka Allah ya kaddara, kuma ya san hikimar da ya sa a ciki. Ina da lahi wannan rajo, Allah ya rahamshe su insha Allah. Mun kammala wannan za mu yi sahun sallah, za a fito, sai za a dan jira a sa su tukuna, ana iya fitowa da su. In an sa su sai mu yi sahun sallah. In an yi sallah shikenan sai mu tashi. Na ga da yake dai za mu tsaya ne, amma ko a cikin ruwan nan gaba nan gaba dai Tunda yanzu an tsana ruwa ɗin, wanda suke rumfan gaba suna iya dawowa baya. Sistoci da suke rumfan gaba ɗin nan suna iya dawowa baya. Duk mun tashi da yake sahun sallah gawa dama ainihin ba lale ne sahun ya zama warware ba, ana iya zama da an shirya ko an gama shirya? To bismillah, a ɗauko su. Nan ɓangaren sistoci za ku, nan wajen sistoci za ku zo. An fi an ku nufo nan wajen ɓangaren nan wajajen can gaba ɗin za a kai shi. Har sistocin da suke can baya ta fuskar arewa su ma sai su dawo daga nan.